أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, inda muke zuwa wa ‘yan uwa a cikin kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'awatil Muhammadiyya da baituka masu ɗebe kewa domin mu fara garinmu, mu wayi gari cikin yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma baituka da suka shafi gyara rayuwarmu a addinance. To a yau mun zo da wasu baituka da suka shafi yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda waɗannan baituka kamar kullum suna farawa kamar haka. Malam yana cewa: "Law atlaqal kaunul fasihu lisanahu, lasarat ilayka bi madhihil ash'aru. Law qila man khairul wujudi, laraddadu aswatu man sami'u huwal mukhtaru. Lima la takunu wa anta afdalu mursalin, wa a'azzu man rasamu at-tariqa wa saru. Ma anta illa shamsu yamla'u nuruha afaqana mahma usira ghubaru. Ma anta illa al-ahmadul mahmudu fi kullil umuri bidhaka yashhadu gharu. Wal ka'batul gharra'u tashhadu mislaha, shahida al-maqamu wa ruknuha wad daru. Ya khaira man salla wa sama wa khaira man qada al-hajija wa khaira man yashtaru. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah." Ga abin da waɗannan baituka suke faɗa. Malam yana cewa, "Law atlaqal kaunul fasihu lisanahu", da a ce wannan kaun, wannan alam, wannan duniya mai faɗi da muke cikinta, da a ce za tana da harshenta da za ta buɗe harshe ta yi magana, ya ce lasarat ilaika bi madhihil ash'aru, to da gaba ɗaya yabo na waƙoƙi na yabo daga wannan harshe na alkaunu gaba ɗayansa, da ya zamo yana rera waƙoƙi na yabo gare ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Law qila, da an ce man khairul wujudi, a faɗa kawai a tambayi alkaunu, a tambayi duniya, a yi shiru a ce wane ne khairul wujudi, laraddadu aswatu man sami'u, da dukkanin sautin wanda yake ji daga cikin mutane da aljanu da tsirrai da duk abin da yake cikin kaunu da sun maimaita cikin gaggawa, huwal mukhtaru, cewa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine al-mukhtaru, shine zaɓaɓɓe. Malam ya ce, lima la takunu, to wai ta yaya ma za a ce dama haka ba zai kasance da kai ba ya manzo Allah? Ta yaya ba za a faɗi cewa kai ne kafi kowa ba? Ta yaya halittun Allah daga tsirrai da komai da komai ba zai faɗi kai ne kowa ba? Wa anta afdalu mursalin, bayan kai ne fiyayyen wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa aikowa. Wa a'azzu man rasamu tariqa, kuma duka cikin waɗanda suka shimfiɗa hanyoyi na addini, na zaman lafiya, na gyara rayukan mutane da zuciyoyinsu, kai ne kafi kowa daraja a cikinsu. Wasaru, kuma daga waɗanda suka zo suka gabata dukka kafi kowa. Ya ce ma anta illa shamsu, ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai fa ba komai ba ne, sai ma ya yi maka abin da ake kira da tashbihul balig. Ya ce ma anta illa shamsu, kai kai ne ma ranar. Me yasa? Tamla'u nuruha, yamla'u nuruha afaqana, wanda haskenta gaba ɗaya yana haskaka duka iyakoki, yankuna na duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Mahama usira gubaru, duk irin yanda ƙura ta taso, babu abin da yake ɓoye hasken rana ɗin, kaga a ce wai ranar ta ɓace don ƙura ya tashi. Ya ce ma anta illa Ahmadul Mahmudu, manzo Allah kai ɗin nan kai ne Al-Ahmadul Mahmudu, kai ɗin nan fa kai ne Al-Ahmad, Ahmad wanda yake Allah ya masa suna Ahmad, kuma kai ne Al-Mahmud, kai ne bawa abin yi wa godiya, godajjen bawa, fi kullil umuri, cikin dukkanin al'amura. Wannan abin da na faɗa, bi za ka yashhadu gharu, ko kogon Hira ma da ka zauna a cikinsa yana ba da shaida, yana ba da shaida akan wannan abin da na faɗa. Sa'an nan ba kogon Hira kaɗai ba, wal ka'batul gharra'u tashhadu mislaha. Kaga ita ɗakin Ka'aba ɗin nan mai tsarki, ita ma tana ba da shaida akan cewa lallai Annabi Muhammadu kai ne Ahmadun Mahmudun wa Muhammadun.
Sa'annan kuma ba Ka'aba kaɗai ba, shahidal muqamu, wannan ma maqamu Ibrahima ya shaida da haka, war rukunu wad daru duka su ma sun shaida da haka cewa lallai Annabi Muhammadu kai ne al-Ahmadu, kai ne Ahmadu, kai ne Mahmudu sallallahu alaihi wa sallama. Daga ƙarshe malam yake cewa ya khaira man salla, ya fiyayyen wanda ya taɓa yin sallah, wa sama, ya kuma yi azumi, wa khaira man qadal hajija, kuma kai ne Annabi Muhammadu, kai ne fiyayyen wanda ya taɓa jagorantan ainihin wato mahajjata. Kamar yanzu waɗanda 'yan uwanmu da suke nan, za ka ga ai kowa ana naɗa masa amirul hajji. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine fiyayye daga cikin wanda ya taɓa jagorantan wasu mutane zuwa wata ƙofa daga cikin ƙofofin Allah Maɗaukakin Sarki. Shine yake cewa ya khaira man salla, ya fiyayyen wanda ya yi sallah, wa sama, ya yi azumi, wa khaira man qadal hajija, kuma fiyayyen wanda ya taɓa jagorantar mahajjata ko ya taɓa jagorantar duk wasu waɗanda suka shirya wani abu don zuwa wajen Allah Maɗaukakin Sarki, wa khaira man yashtaru, kuma kai ne fiyayyen wanda yake da kyan gani, yake yin abubuwa bisa tsari, kai ne fiyayyen wanda Allah ya masa umarni da cewa wa shawirhum fil amri, cewa in za ka yi al'amarinka da mutane, ka yi shawara da su, ba don gazawar basira ba, don a nuna musu suna da daraja saboda kasancewarsu tare da kai. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. A nan za mu tsaya cikin karatunmu na yau insha Allahu ta'ala. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe, idan 'yan uwa suna biye da mu, za mu taho da wasu baitukan domin sake nishaɗantar da ku cikin hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.